Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Huznul Hayat kashi na 6. Hello yani, yanzu Daddy ya kira wai mu je. So na yi mashi ƙaryar bana gida, amma sai cewa yayi in koma in ɗauko ta mu je tare. Na rasa ya zan yi, ni sam bana son fita tare da ita. So the best thing da za ka yi shine ka ce ta hau Napep ta tsaya a layin gidanku, kai kuma sai ka ɗauke ta a nan ku ƙarasa. Hakan ma ya yi. Yawwa, sannan sai bayan fitarta da rabin awa sannan ka fita. Ka bari ta gama gajiya da tsayuwa. Gaskiya ina yin ka, ka gani sam ban yi wannan tunanin ba. Kuma ka san ita bata isa ta shiga gidan ba ba tare da izini na ba. Ya hakan shi za ka yi. Amma kuma ka san mene? Sai ka faɗa. Ka san ina komawa gida na sallami 'yan aiki, so ina jin dalilin kiran kenan. Wannan ai ba damuwa ba ne. Kuna zuwa a gabanta za ka faɗa masa cewa ita ta ce ba ta so. Kaga ai bata isa ta musa ba. Hakan ma yayi. So duk yanda ake ciki dai zan taɓo ka. Okay, ba damuwa. Tashi ya fita da zummar ya je ɗakinta, sai kuma ya tarar da ita a falo. Ta shirya, da alama shi kawai take jira. Ki tashi ki hau Napep ki gaba. Amma kar ki je gida. Ki tsaya gaban layinmu. Zan zo in ɗauke ki. Idan kika tafi ba tare da na zo ba, ranki zai mummunan ɓaci. Kai kawai ta gyaɗa har ya juya zai tafi ta ce, babu kuɗi a hannuna. A fusace ya juyo ya kalle ta. To sai ki tafi a ƙasa. Ke kullum baki da kuɗi, wato har kin fara tari ko? Zayan, ka san larurar da nake da ita kuwa? Ka san nawa nake kashewa wajen hidimar asibiti? Ni ko bicika ban taɓa riƙewa naka da sunan tari ba. Akwai wata cuta da ta wuce ƙanjamau da kika kwaso? Kallon shi ta yi tare da cije leɓe. Kin ga malama, da Allah ɓace min da gani, domin ba na son ganin ki. Ki je duk inda za ki samu kuɗin tafiya ki samu. Ina kwaratan naki suke? Ba ta ce komai ba, kawai ta wuce. Har ta kai ƙofa, ya yi mata magana. Ke! Da sauri ta juyo ta kalle shi. Tasowa ya yi, ya zo inda take tare da zura hannu a pocket, kuɗi ya zaro ya ƙirga, ya watsa mata, sannan ya juya ya tafi. Kallon shi kawai take rai a ɓace har ya ɓace wa ganinta, sannan ta sunkuya ta ɗauka. Yana kwance kan gadon shi, hannunsa riƙe da waya manne a kunnensa. Da alama wayan mai mahimmanci ce yadda ya nutsu yake amsa wayan. Bayan ta shigo gefen gadon ta samu ta zauna tare da ɗaura hannunta bisa haɓa. Duniyar tunani ta lula wanda har ya ƙarasa wayar bata ma sani ba. Kafaɗarta ya dafa, ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi. Ya kamata ki rage damuwa. Murmushi kawai ta yi tare da cewa, yaya, wallahi ina matuƙar tausayin Zayan har cikin raina. Na san haka. Amma ya kamata ki daina wannan tunanin. Ki yi ta addu'a Allah ya zaɓa miki wanda ya fi shi zama alkhairi. Amin, insha Allah zan ci gaba da addu'a. Yawwa, haka nake son ji. Murmushin yaƙe kawai ta yi, sannan ta gyara zama ta ce, yaya, daman na ce maka za mu yi magana akan Anti Sumayya, gashi har ta kusa dawowa. In dai maganar ba za ta kai mu awa guda ba, ai har ma gama kafin ta dawo. Ok, yaya, wallahi Anti Sumayya tana matuƙar ƙaunar ka. Kai kana ɗaukar abin a matsayin shaƙuwa, amma ita a matsayin soyayya take ɗaukar shi. Tashi ya dawo gefen gadon kusa da Ramlat ya zauna. Me yasa kika ce haka? Jiya bayan ka ce budurwarka za ka fara zanawa, tun a lokacin na fahimci yanayinta ya canza. So bayan na shiga ɗakina, na yi wanka har na zuba kayan bacci, kawai zuciyata ta raya min in je ɗakinta. Ina tura ƙofar na tarar da ita tana kuka, amma sai ta matse ta ce min ba kuka take ba, kuma hoton da ke hannunta naka ne, frame ɗin da ke ajiye a side drawer nata. Wannan abu da na gani ya tabbatar min da bata yi bacci ba a daren jiya. Ajiyar zuciya Fawaz ya sauke tare da faɗin, Ramlat, ni ma na fara tunanin haka, amma ina ƙara jaddada miki cewa Sumayya ba tsarana ba ce. Kuma ma ni har ga Allah ba na son ta, ban taɓa jin son ta a raina ba. Akwai wadda nake so, kuma ni ba ni da ra'ayin auren mata biyu. Fara soyayya da ita ba shi da amfani. Amma yaya, dan Allah ka duba lamarin nan. Ni na san zafin so da kuma ɗacinsa muddin aka rabu da masoyi. Ai ni ba mai soyayya ba, kin ga ɗacin da za ta ji kaɗan ne, ba kamar in ce ina son ta kuma in zo in fasa ba. Kin ga na cutar da ita kenan, sannan zan lalata zumunci. Tunda har bata faɗa ba, ki ƙyale ta a haka, kada ma ki nuna kin gane hakan. Shiru tai na wasu lokutan kafin ta ce, to shikenan, amma ina fatan a gaba ka so ta. Za ta samu wanda ya fi ni komai. Murmushi iya na kan leɓe shi Ramlat ta yi. Tana tsaye bakin titi tana jiran Napep, sai ‘'yan kalle-kallen titi take. Wata walfefiyar mota ce ta zo ta wuce ta. A hankali ta fara dawowa, ganin ba ta ganin na ciki ya saka ta kau da kai kamar ma bata ga motar ba. Amatul Ahad, jin an ambaci sunanta ne ya saka ta juya tana kallon cikin motar lokacin ta ƙarasa zuke glass ɗin. Mamaki ne ya cika ta ganin wadda ke Zaune a gefen driver. Nashuwa, Amatul Ahad ta furta cike da mamakin ganinta. Kin ɓata ɓat. Ke dai kika ɓata. Kin yi kuɗi, kin manta ni. Haba, wace ni na manta da ke? Ina zuwa haka? Wallahi zan je unguwa ne. Juyawa Nashuwa ta kalli wanda ke driving ɗin. Ita ce Amatul Ahad da nake baka labari? Sai lokacin ya ce, "Sannu fa." Yauwa sannu, ta bashi amsa. Nashuwa cikin murmushi ta ce, "To shigo mu rage maki hanya mana." A'a, ku bar shi Nashuwa, zan hau Napep. Dan Allah ki shigo mana, mijina ya hana ni hawa motar wani. Ai daman na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. To kin gane ashe, ku tafi kawai, na gode. A'a, ba a yi haka ba, bari ni na sauka saboda dama akwai maganar da za mu yi. Kallon saurayin ta ce, "Baby, dan Allah zan ɗan ga ƙawata. Daga nan zan wuce gida, sai ka zo. Okay baby, take care. Sauka ta daga motar, shi kuma ya wuce ya tafi. A daidai lokacin Amatul Ahad ta tare Napep, tare suka shiga da Nashuwa. Sai ta tambayi ina zai kai su, ta faɗa, sannan ya fara tafiya. Amma fa drop ne, kada ka ɗauki kowa. Sannan ka riƙa tafiya very slow saboda magana za mu yi kafin mu isa wajen. Cewar Nashuwa. Gidan surukaina zan je fa. Babbar magana, lafiya dai ko? Eh to ban sani ba, ni dai kawai ya ce min daddyn shi na kira. To da sauƙi tunda daddyn shi ne. Amma kuma Amatul Ahad, ke da zan gani kina driving sai na ganki a ƙasa tafe, ina motar taki? Daddy ya ƙwace, ke ma kin san ba zai bar min ba. Amma duk kuɗin mijinki ya kasa saya miki mota, kuma ma ai akwai motoci a gidanki, me yasa ba za ki ɗauki ɗaya ba? Ba girman ki ba ne ba, kin ga yadda kika rame kuwa? Ga wasu ƙuraje kamar na cizon sauro a fuskar ki. Da fuskar ki very smooth, abin sha'awa, amma yanzu kin ganki kuwa? Haba Nashuwa, ke fa mai ba wani labarin yadda rayuwata ta koma ne. Na ɗauka zuwa yanzu komai ya lafa, ina fa, kin manta fa washe garin ranar da aka kai ni gidan Zayan. Ba kin zo ke da Zee ba, amma ki ga irin korar da Zayan ya yi maku. To wallahi Nashuwa, irin baƙar wuyar da nake sha a gidan Zayan, sai na ji wuyar da na sha a gidanmu ba komai ba ce. Cap, lallai kin shiga tsaka mai wuya. To ni wallahi ina mamakin yadda kika samu wannan ciwo. Dan ana ce mana kina da HIV. ‘Yan clique ɗinmu duk mun je mun yi gwaji. Amma mu ba mu da ita. Amatul Ahad, garin ya, ni duk samari na sai da suka guje ni saboda ke. Shi yasa na nutsu na tuba domin ke darasi ce a gare ni. Kin ga wanda muke tare da shi shine wanda zan aura, har ma an saka bikin mu wata 6. Allah ya kai mu ya kuma sanya alkhairi. Amin Amatul Ahad, bari na karɓi numban ki mu riƙa gaisawa ko? Amma sai dai ni na kira ki, domin idan kika kira ni Zayan na nan akwai matsala fa. Sai mu riƙa haɗuwa ta WhatsApp ko? Ai ni bani da babban waya, keypad ce a hannuna. Tab, haba ƙawata, shikenan duk wani jin daɗi ya ƙare miki? Kuma kike zaune? To ai gara ki koma rayuwarki ta baya, ga babbar waya ga mota. Nashuwa kenan, ni bana so a riƙa ma tuna min irin rayuwar da na yi a baya, bari har in yi sha'awar komawa. A yanzu haka ma ina roƙon Allah ya yafe min. To amin. Sai ki ta zama a haka ai. Nashuwa ta faɗa tana taɓe baki. Amatul Ahad kuwa girgiza kai take. Tana mamakin yadda Nashuwa yanzu ba ta ko kunyar furta tsauraran kalamai a kanta. Kin ga, bari ni na sauka a nan, dan kin san ba zan bi ki gidan surukai ba. Okay to ba damuwa, ki bani number. Bar ta kawai. Ta sauka tana faɗin, mai Napep, nawa ne kuɗin? Nawa? Ki bar shi kawai, zan biya. To shikenan, ki gaida mai gidanki. Bata ce komai ba har Napep ya figa suka tafi. Kamar yadda ya umarce ta, haka ta zauna a bakin layin tana jiran sa bayan ɗan sahu ya sauke ta. Tun tana daga tsaye har ta gaji da tsayuwar, ta samu bangon wani gida ta jingina. Kusan mintuna 30 ta ga bai zo ba, ta kira har sau biyu ta ga ya katse. Don haka ta haƙura ta zuba wa hanya ido tana jiran ɓullowarsa. Zayan sai da ya ɗauki awa 1 sannan ya fito daga gida. Sannan kusan rabin awa ya ɗauka kafin ya ƙarasa unguwar. A tsugunne ya tarar da ita. Ya tsayar da motar tare da danna mata uban hon. A hankali ta miƙe ta ƙarasa tare da buɗe murfin motar ta shiga. Wani dogon tsaki ya ja sannan ya figi motar da ƙarfi har sai ta hantsila. Ƙirji ta dafe tare da rufe ido cikin tsananin firgici. Suna zaune a falon Daddy. Tun bayan da suka gaisa babu wanda ya ƙara magana. Mami banda um da take ta nanatawa ba abin da take. Cikin nutsuwa Daddy ya fara da faɗin, na ga yara sun dawo sun ce ka kore su, to shine nake son sanin laifin da suka yi. Daddy, ba su yi laifin komai ba, to amma idan kuka sallame su waye zai riƙa yin aikin gida? Daddy, ita da kanta ta ce a sallame su tunda ba ta yin komai, gara ta samu lada. Wai haka ne Amatu? Daddy ya tambaya yana kallon ta. Ba ta da yadda ta iya, kawai ta ce eh. Tana ji tana gani, ta san ita bata isa ta yi musu ba, amma aikin gidan ai yayi miki yawa ke kaɗai. Ya kamata ko ɗaya ce ku koma da ita.
Eh Daddy, ai ba matsala tunda ita ce za ta iya. Ina ganin a bar ta kawai. Hannu Daddy ya ɗaga masa tare da cewa, ba kai na tambaya ba, matarka nake tambaya. Kada ka sake saka min baki. Shiru ya jikinsa a sanyaye. Amatu, ina sauraron ki. Daddy, zan iya. Ta furta a sanyaye. Na san zaki iya, amma ina so ki tafi da wata ta taimaka miki ko? Shiru ta yi bata ce komai ba. A cikinsu wace kuka fi shiri? Sai ta ɗebi kaya ku koma. Zaliha. To shikenan. Kallon Zayan ya yi tare da Mami ya ce, ku ɗan bani guri mu yi magana. Kuma har da ni Alhaji? Eh, har da ke. Ina so ku ɗan bamu guri. Gaskiya Alhaji, bai kamata ka riƙa tsinka ni a gaban wannan yarinyar da ba wani muhimmanci ne gare ta a gurinmu ba. Ta faɗa cikin faɗa, sannan ta tashi ta fita tana faɗace-faɗace. Shi kuwa Zayan dama tuni ya fita. Daddy bai ce komai ba har sai da ta fita, sannan ya dawo da kallonsa ga Amatul Ahad. Ki faɗa min gaskiya, kada ki ɓoye min komai. Don kar a gabansu ki ji tsoron faɗar gaskiya, shi yasa na saka suka fita. Na ga damuwa ƙarara a fuskarki, sannan yanayin ki ma yayi kama da marasa lafiya. Me ke faruwa? Ƙasa da kai ta ƙara yi, sannan ta ce, babu komai Daddy, na ɗan yi zazzaɓi ne amma kuma alhamdulillah na samu sauƙi. Amatul Ahad, ni mahaifinki ne, ki faɗa min gaskiya, me Zayan yake miki? Babu komai Daddy, idan akwai zan faɗa. To shikenan, Allah ya miki albarka. Amin Daddy. Zaliha za ta shirya ku koma da ita. An gode Daddy, Allah ya saka da alkhairi. Amin ya rabbi. 9:30 na dare, tana zaune kan gado ta jingina da fuskar gado, idanunta a limshe, hannunta riƙe da carbi tana lazimi. Jin an turo ƙofar an shigo ya saka ta buɗe ido, dan ta san in dai Zaliha ce za ta yi knocking kafin ta shigo, kuma sai ta yi sallama. Ido ta ƙura masa har ya zo ya zauna kan side drawer. Wai ke mayya ce? Sai ki wani ƙura mutum ido ko ƙiftawa ba kya yi? Sai lokacin ta ɗauke idanunta daga kallon shi, tsaki ya ja sannan ya ce, shi ne don rashin mutunci kika saka aka dawo da Zaliha ko? Ni ban isa na saka doka a gidana ba. Gabanta ne ya faɗi, ta san in har Zayan yana so ya mata fyaɗe, to faɗa yake tsirowa. Ko da bata tanka shi ba, sai ya yi yadda ya ta yi magana. Daga haka kuma sai ya samu logon farɗota daga duk inda take zaune. Ni fa ba ni ce na ce ta dawo ba, Daddy ne ya mari ya sharara mata, sannan ya fisgo ta daga kan gadon ta faɗo ƙasa. Wani mahaukacin ƙara ta saki mai matuƙar firgitarwa. Bata sake motsi ba. Saitin hancinta ya kara kunninsa ya ji bata numfashi. Tashi ya nufi firij ya buɗe ya ga babu komai a ciki. Fita ya daga ɗakin. Ganin haka ya saka ta tashi duk da tana jin azabar ciwo, amma haka ta ɗaga ƙafa ta ƙarasa jikin ƙofar ta rufe tare da danna mata key. A nan jikin ƙofar ta tsaya tana sauke numfashi, tana jin abu na bin ƙafafunta tamkar wadda ta yi fitsari, sai dai ta kasa kallon gurin domin ko kokwanto babu ta san jini ne. Ji ta yi an murɗe handle ɗin, duk da ta san a kulle yake, amma gabanta sai da ya faɗi sosai. Ok, wato daman pretending kika yi ko? Kukanta sai a lokacin ya fito fili. Ta fara faɗin, Zayan, likita ya tabbatar min muddin aka ƙara yin sex da ni ba tare da na samu sauƙi ba, to gabana zai iya lalacewa. Don Allah, ka bani sati ɗaya. Wallahi baki isa ba. A zuciyata ban taɓa jin daidai da rana ɗaya zan tausaya miki ba. Kuma idan ban kusance ki ba, wa kike so na kusanta bayan kin goga min gurɓataccen jininki? Ki buɗe ƙofar ko na ɓallata. Ya fara bugun ƙofar da ƙarfi, ita kuma matsawa ta ta juya ta ƙurawa ƙofar ido. Oh, ina da extra key, bari na ɗauko, kuma wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Idanunta gaba ɗaya sun yi waje saboda tsananin tashin hankali da ta shiga. Masu sauraron mu, ku dakace mu anan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sannan kuma ku danna like a dukkanin videos ɗinmu. Za ku iya ajiye comment a comment section.